سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi wanda muka saba tattaunawa akan alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawaninul fiqhiyya, wallafar al-imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Gharnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A wancan sati mun tsaya ne akan babi na biyar daga cikin kitabu zakati, wanda babubukan nan su ne mana bayani daki-daki akan zakka. Yau bi iznillahi za mu tashi kan babi na shida. Malam ya ce albabu sadis, babi na shida, fi zakatid duyun. Wannan babi ya mana magana ne akan zakka ta basussuka. Wa fihi mas'alatani, wannan babi akwai mas'aloli guda biyu a cikinsa. Almas'alatul ula, mas'ala ta farko, fi anwa'id duyun. Wannan mas'ala za a tattauna ta ne akan nau'o'i da dangogi na basussuka. Ma'ana wani irin bashi ne, a bashi kashe-kashensa nawa ne, kuma kowane nau'i a ya za a fitar masa da zakka idan ana fitarwa, in ba a fitarwa yaya hukuncin yake. To yanzu zai mana bayanin dangogin kowane bashi. Sai ce wahiya arba'atun, su basussuka sun kasu gida huɗu. Dainun min fa'ida, bashin da mutum zai samu fa'ida a cikinsa. Wataƙila wani abinka ne ya zama bashi, ba kai ka ɗauki kuɗi ka bayar ba, a'a fa'ida ka samu. Za mu ga dangoginsa nan gaba. Wa min tijara, akwai bashi na kasuwanci. An yi kasuwanci, kuɗi ya makale. To wannan kuɗin suna makale, ya magana zakata suke? Wa min salafin, akwai kuma abin da rance aka yi. Bashi ne ka ɗauki rance ka bayar, aka sakale ka, aka sha gabanka. To ya za a yi wannan kuɗin wajen zakkarsa? Wa min gasabin, da kuma kuɗin da sun zama bashi saboda ƙwace ma aka yi. Ka san wanda ya ƙwace ma, kan ana kotu ko ana police station, ana sa ran kuɗin zai zo yau, zai zo gobe, zai zo, har shekara ta yi ana ta kes, ba a kammala ba. Wannan kuɗin ƙwacen da ake sa ran za a dawo da su, ya magana zakarsa yake? To waɗannan su ne dangogi guda huɗu na bashi. Sai ce fa amma dainul fa'ida, amma bashi na fa'ida da ka samu, wanda ba ma'ana ba wani yunkuri kai ba, ba irin waɗancan ba. To menene kamanninsa? Sai ce kalmiras, kamar dukiyar da ta bashi a wato ta gado. An raba maka gado, sai zama na kuɗin bai zo hannunka ba, in kuɗi ne. Idan wata kaddara ce bata zo hannunka ba. Walhiba, da kyauta. Wani mashhurin attajiri ya ce zai baka kyautar miliyan 5. Gashi ya faɗa, amma baka yi hauzi ba, amma faɗan nan da yi tabbas zai baka. To kafin kuɗin ya zo hannunka, ana ta jamarai, yau za a yi, gobe za a yi, jibi za a yi, har ya shekara ɗaya. Akwai zakka a cikinsu ko kuwa? Wal mahari, hakan nan abin da ya shafi sadaki. An ɗaura aure, ya ce sadakinta miliyan 10 zai bata, amma kuma kuɗin ba su shigo hannu ba har lokacin zakka ya yi. Me hukuncin zakkarsa? Wal arshi, da maganar diya. An yi kisan kai na kuskure, ko an yanke wata gaba, ko an yi wani abu dai, aka yi maganar diya. Diyan nan kuɗin ya zama bashi, ba a kawo shi ba, ya magana zakkarsa yake? Wal ujra, Da abin da ya shafi haya, wal kira, shi ma haya, kuɗin hayarka, ka ba da mota ko ka ba da kantinka a kasuwa, ana karɓi kuɗin haya. To waɗannan abubuwan ya maganar zakkarsu? Wa thamanul urud, da kuɗin kaya na kasuwanci. Misali, an ba da kuɗi za a yi kasuwanci, kaya sun zo ko ba su zo ba, yaya wannan, ya zakkan wannan yake? Sai malam ya ce fala zakata fihi hatta yuqbad. Duka wannan abin da ya shafi fa'ida, dainul fa'ida, babu zakka a cikin su har sai an karɓa, an yi hauzi. Da haka idan wane wanda ya ma alƙawarin miliyan 5 ɗin nan, ba za a dinga lissafawa ba, ko da an yi shekara 2 bai baka ba, sai kawai rannan Allah ya addu'a ka ta ci, kiyamul lailin ka yayi yawa yawa, sai ya ce a wa da wanta dai ka turo account a tura ma. To ran da ka ji kilin kilin, to daga ran nan zaka fara lissafi, sai idan yayi shekara ɗaya. Shine ma badda malaki cewa fala zakata fi hatta yaqbuda, har sai yayi hauzi, wa yahula alaihi alhaulu, sannan zakka wato shekara ta dawo. Ita ma amaryar da ba a bata kuɗin sadakinta ba har sai da aka shekara ko fiye da haka, to daga ran da aka bata kuɗin, in ya kai nisabi, to daga ran nan za ta fara lissafi har sai yayi shekara. Haka maganar kuɗin haya, haka maganar kuɗin kaya, haka maganar diya da sauransu, duka ba za a fara yin zakarsu ba sai an yi hauzi kuma shekara ta zo. Wannan ita ce ka'ida a Malikiya. Wa shine ma'ana wa yahula alaihi alhaulu ba'da qabdihi, shekara ta juyo bayan mutum yayi hauzi a hannunsa. To wannan mun gama da maganar bashi na fa'ida, shine kaso na ɗaya. Sai cewa amma dainu tijara, amma bashi na kasuwanci, sai ce fa hukmuhu ka urudi tijara, hukuncinsa shine hukuncin kayayyakin kasuwanci, wanda mun yi bayanin zakatu urudi tijara a darasin da ya wuce baya. Sai ya ce yuqawwimuhul mudir, kuma mun faɗa mun ce ya kasi zuwa kaso uku: akwai idara, akwai ihtikar, akwai qirab. Idara shine kasuwancin da wato hannu baka hannu ƙwarya ake, ana kawo ma kaya zaka siyar, ka nemi a kawo wani, baka ajewa. Ihtikar shine kayayyakin da an kawo ake ajiye su a jira lokacin tsadar su. To sai malam ya ce kayayyakin kasuwanci abin da aka yi amfani da bashi a cikinsu, to hukuncin bashin kayayyakin kasuwanci to kamar a zakkar kayayyakin kasuwanci ne. Sai ce yuqawwimuhul mudiru, wanda kasuwancinsa daga kaya sun zo yake siyarwa, to idan yana bin bashi lokacin fitar da zakkarsa ta zo, to zai kimanta wannan bashin. Shine ma'anar yuqawwimuhul mudir, zai kimanta abin da yake bi ya fitar masa da zakkarsa kawai. Wa yuzakkihi ghairul mudir, amma wanda idan an kawo masa kayan ajiye su yake sai sun yi tsada, to shi kuma shi wannan mai ajiye kaya zai fitar da zakkarsa li sanatin wahida, ga shekara guda, idza qabadahu, idan ya karɓi wannan bashin nasa. To wannan shine hukuncin a bashi na kasuwanci. Yace wa amma dainu salaf, amma bashi na rance, abin da mutum ya ɗauki rance ya bayar, to sai ce fa yuzakkihi ghairul mudiri li sanatin wahida idza qabadahu. To idan wanda ya ba da wannan bashi rancen dan kasuwa ne, kasuwancin kayan daga sun zo ake sai da su, to sai ya ce wanda yake irin wannan shi ma zai ba da zakkar bashin idan aka kawo aka dawo masa da shi, idan ya karɓe shi a lisanatin wahida, da shekara ɗaya kawai. Ko da ya shekara nawa, in aka dawo maka da shi, a lokacin da aka dawo maka da shi, to za ka yi zakkar shekara ɗaya ne kawai. Waqtulifa, An yi saɓani, hal yuqawwimuhu ghayrul mudir, hal yuqawwimuhu al mudir kai a fa yuzakkihi ghayrul mudir, afwan, wanda ba sai da kayan yake ba shi zai ba da zakkarsa na shekara ɗaya ne. Ma'ana wanda ɓoye kaya yake, ajiye kaya yake, ya ba da kuɗi rance, to shi ko shekara nawa suka yi, in kuɗin suka dawo zai ba da zakkar, zai ba da zakkar shekara ɗaya ne kawai. Wa ammal mudir fakhtulifa fi, shine ma'ana waqtulifa hal yuqawwimuhu al-mudiru am la, wanda baya ajiye kaya idan an dawo masa da kuɗinsa na bashi da ya ba da rance, an yi saɓani shin zai ba da ƙima ne ko ba zai ba da ƙima ba. Wasu suka ce a'a, zai kimanta shi, wasu kuma suka ce ba zai kimanta shi ba. Amma dai abin da ya fi ya kimanta shi duk sanda zai fitar da zakka ya bayar. Wannan shine. Amma ita ma waccan magana tana da ƙarfi, saboda bashin da ka bayar bai kamata a ɗora ma abu ba, tunda ba wani amfani kake samu ba. Kamata a ce sai bashin tukunna ya dawo sannan zaka ba da zakkarsa. To wannan an yi maganar nau'o'i guda uku kenan na bashi. Akwai bashin fa'ida, akwai bashin kayayyakin kasuwanci, akwai bashin da ka ba da rance. Wanda bashin da ka ba da rancen kuɗi, a abin da ya fi inganci sai ran da aka dawo ma da kuɗinka sannan za ka fitar da zakka a kai, wallahu a'lam. Sai na huɗu, wa amma dainul ghasbi, amma bashin da aka ƙwace ma, aka yi ma ƙwace, dukiyarka ta zamo tana wajen wanda ya sha gabanka ta hanyar ƙwace. Kamar yanzu misali a yanzu da ake 419, kaga wannan ƙwace ne, a shiga cikin account ɗinka hackers a cire ma kuɗi, ko ka yada ATM card ɗinka a tsinta, ba kai sauri ka je ka yi swapping line ɗinka ba, 'yan Yahoo Yahoo boys su ɗauka su ƙwace ma kuɗinka, su shiga cikin account ɗinka su withdrawing ɗin miliyoyi, kai baka sani ba. In kuma kai ƙaramin ɗan kasuwa ne, dubu ɗaruruwa watakila. To an gano su, to amma ana kotu. Kamar yanzu kusan ma sun fi ƙarfin 'yan sanda. Wani zubin kuma kashe mu raba aiki saboda lalacewar ƙasar. Gashi an san masu irin wannan, amma sai a dinga ba su baki. Kai mai haƙƙi ai ta diragin ɗinka har sai ka gaji ka haƙura. To kaga wannan dukiya za a ce mata ta ƙwace. To wanda ya sha gabanka a irin wannan, kaga kana sa rai in kes ya fito, an yi tracing account, an ga cewa ga waɗanda suka ɗauki kuɗin, an gano su, an haɗa su da 'yan sanda, suna hannu yanzu ana ta kes. To wannan kuɗin naka da yake wajensu, misalinsa ya zakarsa yake? Sai ce fal mashhur, abin da yake ya shahara, annahu yuzakkihi li sanatin wahida. Mai kuɗi duk sanda kuɗinsa suka dawo zai fitar da zakar shekara guda ɗaya ne kawai. Idza qabadahu, lokacin da yayi hauzin kuɗinsa, kasalafi, to bashin zai zama kamar na rance. Wakila, wata faɗa kuma aka ce yastaqbilu bihi hawlan, daga ran da kuɗin suka dawo maka, to ba nan take zaka ba da zakka ba, a'a, zaka fara ƙidaya daga ran da suka dawo, ka fara ƙidaya har sai sun kai shekara. Shine yastaqbilu bihi haulan, zai fuskanci shekara da shi, min yawmi qabdihi, daga ranar da ya karɓe shi, kal fa'ida, kamar bashi na fa'ida. Wa qala Abu Hanifata, shi kuma Imamu Abu Hanifa yake cewa la zakata fid daini, babu zakka a cikin bashi, hatta yaqbidahu, har sai ya karɓe shi. Fa idza qabidahu ko qabadahu, idan ya karɓe shi, zakkahu lima madha min as-sinin, sai ya fitar da zakka duk abin da ya shuɗe na shekarun baya. Wannan ai akwai tsauri a ciki. A Malikiya ta ɗan fi dama dama dai a nan. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i kuma ya ce yuzakki daina li kulli sanati, mai bashi zai dinga ba da zakkar bashi na kowace shekara, wa illam yaqbidhu, Ko da kuwa bai karɓe shi ba, amma da sharaɗi in kana ala mali'in, idan bashin mai kuɗi kake bi an tabbatar zai bayar, ba 'yan hayaniya ba da 'yan harƙalla. Idan ka shiga hannun 'yan harƙalla suka sha gabanka, to Imamu Shafi'i bai baka dama ka dinga fitar da zakka ba. Amma idan mawadata ne suka karɓi kuɗinka a bashi, a wajen Shafi'i za ka dinga fitar masa da zakka. To a wannan mas'alar ta zakkar bashi, wallahu alam, ina ganin mas'alar mazhabar Imamu Malik ita ce mafi dacewar mazhabobi da yanayin zamantakewa da kuma yanayin 'yan kasuwa, wallahu alam. Almas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, idza qabada min dainihi nisaban, idan yana bin bashi ya je ya karɓo, aka tsakuro masa wani kuɗi daga cikin bashin, ya karɓi bashi, ya karɓi kuɗinsa, abin da ya karɓa ɗin ya zamo ya kai nisabi. Wa zakka ma yaqbidu ba'dahu min qalilin aw kathir, kuma ya ba da zakka, ko kuma zakka ma yaqbidu ba'dahu, zai ba da zakkar abin da ya karɓa ɗin nan bayan sa min qalilin, na daga kaɗan, aw kathirin, ko mai yawa. Wa in qabada aqalla minan nisabi, idan kuma abin da ya karɓa daga cikin bashinsa bai kai nisabi ba, fala zakata alaihi, babu zakka akan abin da ya karɓa na bashi wanda bai kai hisabi ba. Khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhabar Abu Hanifa da ya ce ko da kaɗan ne ko ka karɓa, sai ko da bai kai nisabi ba sai ka fitar da zakka. Illa idza kana indahu minan nadi ma yakmulu bihin nisaba, sai dai idan ya kasance abin da yake burbushin abin da yake wajensa, idan ya hada zai cika nisabi da shi, to a wannan lokacin sai ya hada ya fitar da zakka a cikin dukiyar da ta kai nisabi. Yace wa in qabada aqalla minan nisabi, idan kuma ya hauzin kuɗi daga cikin bashinsa mafi karanci daga nisabi, thumma qabada ma yakmulu bihin nisaba, sannan kuma ya karɓi abin da ya ƙara karɓa daga cikin bashin dai abin da zai cika nisabi da shi, zakka jami'an nisabi, to zai ba da zakkar dukkanin nisabin nan da ya karɓa bi haulil maqbud Thani, lokacin da abin da ya karɓa na biyu ya kai shekara ɗaya in ya haɗa shi da wancan. Sawa'un baqiyal malu biyadihi aw anfaqahu, daidai ne dukiya ta sauka ta yi saura a hannunsa ko ya riga ya ciyar da wannan dukiyar, to dole sai ya ba da wannan zakar. Ala khilafin, abu sasaɓani fi infaqihi, wajen ciyar da shi, wa daya'ihi, da kuma asararsa ko tozartuwar dukiyar. To ga wata ƙa'ida muhimmiya, ya ce wa man auda amalan, duk wanda ya ba da ajiya ta dukiya, zakkahu li kulli hauli, to dole fa sai ya dinga fitar da zakka kowace shekara. Dan haka ba hikima bace, ba dabara bace, kana da kuɗi ka je ka buɗe account ko savings account misali, ka ce kana samun ribar banki, wanda riba ce. Sai dai idan kasuwanci ake yi na halal kamar watakil Jaiz Bank da sauransu. To ala ayi hal, idan mutum ya ce shi saving kawai zai dinga yi, ba zai dinga juya kuɗinsa ba, ya je ya daskare kuɗinsa a banki, to kowace shekara ba sai ya ba da zakka. Ta wannan ka'ida ce muhimmiya. Don haka abin da ya fi ga wanda yake da kuɗi da yawa, ba zuwa zai daskarar da su ba, a'a, ka je ka ajiye. Duk sanda wani kasuwanci ya taso, ɗauko ka juya, in ka juya sai ka abin nan, ko kuma ka je ka sayi wata kadara muhimmiya. Amma ka ajiye kuɗi kawai, wannan babu dabara a ciki, wallahu alam. To wannan babi ya ƙare na zakatu adduyun. Sai malam ya ce albabu sabi, babi na huɗu, ya ce fi zakatil harsi. Wannan babi yana yin magana ne a cikin zakka ta kayan amfani, abubuwan da suke fitowa na gona da wanda in an shuka suke fitowa da sauransu.
To wannan babi an ware shi dan magana akan wannan. Yace wa fihi khamsu masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli guda biyar. Al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fi ma tajibu fihi, a cikin abin da zakkar kayan amfani take wajaba a cikin sa. To wannan mas'ala ta farko, waɗanne irin abubuwa ne ma na amfani zakka ta wajaba a kansu? To akan abin da zai bayani kenan. Sai ce fa inna ma tumbituhu al-ardu thalathatu anwa'i. Haƙiƙa abin da ƙasa take fito da shi in an shuka mata nau'o'i ne guda uku. Alhububu, ƙwayoyi su ne na farko, ƙwaya. Fatajibu zakatu fil qamhi, abin da ya shafi ƙwayoyi to zakka tana wajaba a cikin alkama, wa sha'iri da sha'ir, ijma'an, bisa ijma'in malamai, saboda hadisai duk sun zo sun yi bayanin alkama da sha'ir baro-baro. Sai ce wa fi sa'ilil hubub, sannan zakka tana wajaba a cikin sauran ƙwayoyi allati tuqtatu, waɗanda ake tsururutar su, wa tuddakharu, kuma ake adana su, ake ɓoye su, ake ajiye su, indal jumhur, a wajen jamhur, wato jamhur na malamai. To wannan ya nuna mana cewa duk wata ƙwaya idan ta zamo tuqtatu wa tuddakharu, ana tsururuta ta, ma'ana ana samunta, sannan kuma ana adana ta a ajiye, to duk ƙwayar da za a yi wa haka akwai zakka a ciki. Wannan kuma shine ra'ayin jamhur. Ma'ana idan ƙwaya da take fitowa na amfani ya zama da ba a tsururutarta ko kuma ba a ajiye ta, ba zakka a wajenta kenan, a cikin ta kenan a wajen jamhur na malamai. To wannan abu na farko kenan. Wasani, abu na biyu daga cikin dangogin wato alharsu, kayan amfanin gona wanda ƙasa take fito da shi, sai ce athimaru, kayan itatuwa. To kayan itatuwa suna da yawan gaske. Akwai wanda zakka ta wajaba a kansa, akwai wanda bata wajaba ba. Sai ce fatajibu fi tamri, zakka fa ta wajaba a cikin dabino, wazzabibi da zabibi, ijma'an, bisa ijma'in malamai. Wannan babu saɓani a ciki. Wa fi zaituni, kuma zakka ta wajaba a cikin kayan itace na zaitun, khilafan li Shafi'i, sabanin Imamu Shafi'i wanda ya ce zakka bata wajaba akan zaitun ba. Malam ya ce wala tajibu fil fawakih, zakka fa bata wajaba a cikin kayan itatuwa na marmari, kattufa, kamar tufa, wa rumman, da kayan marmari na rumman, khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhabar Abu Hanifa wanda suka ce ai tufa kuɗi ake samu da ita ba ƙanana ba. Wani amfanin da zai samu a gero da dawa ko kusa ba zai kai amfanin da za a samu a cikin tufa da rumman ba. Da haka su mazhabar Abu Hanifa har kayan itatuwa ana fitar masa da zakka, amma Imamu Malik da sauran malamai na mazhabarsa sun ce in dai kayan itatuwa ne na marmari babu zakka a ciki. Wa aujabaha Ibnu Habib fitin. Ibnu Habib wanda malami ne na mazhaban Malikiya ya ce a cikin kayan itatuwa, duk da yake a mazhabarsu kayan marmari babu zakka a ciki, amma shi sai ce a cikin tin, ɓaure kenan ko, a cikin ɓaure akwai zakka. La'alla abin da yasa Ibnu Habib ya ce a cikin ɓaure akwai zakka saboda watakila ana noman sa a area da yake. To idan kuma ga Ibnu Habib an raya shi ya zo wannan zamanin wanda zaka samu gunduma ko gari guda sun shagala da noman tufa, su suke fitowa da duniya abin da tufa take ci, ko kuma rumman, ko kuma misali ka ce yanzu lemo, lemon fata ko kankana, duk ba wajen Malikiya kankana da sauransu duk babu zakka a ciki. Wanda Akwai wani aboki na ɗan kura da ya ce min akwai wani abokinsa da ya yi noman kankana, a lokaci guda sai da ya samu riba ta miliyan 11. Amma a Malikiya babu zakka a ciki. Babu zakka akan kankana, babu shi akan mangwaro, babu shi a duk abin da ya shafi kayan itatuwa, in dai ba attamru ba da zabib. To a malikiyance da kuma zaitun, to su ne kaɗai ake fitar da zakka. Duk sauran a Malikiya babu zakka a ciki. Amma Imamu Abu Hanifa ya ce akwai zakka a cikin kayan itatuwa na marmari. Waqtulifa fi turmusi, an yi saɓani a cikin kayan itace na turmus, wa zari'atil kattan, da kuma sauran tsiro da iri na abubuwa masu ɓawo. Wal qurtum, an yi saɓani a cikin kayan itaciya na qurtum. Wa hiya zari'atul usfur, wanda su ma iri ne na kayan itaciya na usfur. Duk an yi saɓani akan waɗannan abubuwan. Waɗannan kayan itatuwa ba mu da su. To an yi saɓani a cikinsu a mazhaban Malikiya. To kaga mun yi maganar a ƙwaya, mun yi maganar a kayan itatuwa. To sai na uku, wa thalith, mala ya ce na uku al-khudrawat, kwarra. Me kwarra? Eh? Kwarra kamar irin su tumatir, salad, tattasai da sauransu. Wal buqul, da mabunkura ƙasa. Wani ne mabunkura ƙasa? Kamar dankali da irin su gwaza. Gwaza ma mabunkura ƙasa ne? Me gwaza? Warihan. Me warihan? Yawa, to waɗannan kaga dukkan su mabunkura ƙasa ne. To waɗannan sai ce fala zakata fiha. Gaba ɗaya su a wajen Malikiya mabunkura ƙasa da kwarra duk babu zakka a ciki. Khilafan li Abi Hanifa, saɓanin mazhab Abu Hanifa. Amma mazhab Abu Hanifa tana da ƙarfi a cikin wannan babun fa. Saboda irin kuɗin da ake samu da kayan itatuwa da kwarra ɗin nan a yanzu, harkar gwari a ce ba zakka a ciki, wanda a lokaci guda sai ka kuɗanci. In kai mota biyu, tirela ko uku ko huɗu ta tafi Lagos, tana zuwa ka zama mai kuɗi. Ko ba haka ba ne? To a so a wajen su Malikiya sai dai kuɗin kawai sun zama cikin urudu tijara. Yau akwai zakka, ma'ana kayan kasuwanci ne, amma su a karan kansu ba zakka a ciki. Bambanci zaka gane me za a fitar a ciki. Idan aka ce urudu tijara ne, nawa zaka fitar? 1 over 40. Amma idan aka ɗauke shi a matsayin hars, nawa zaka fitar? 1 over 10. Ka gani ko? To shi ne wannan, wato a ce kayan itatuwan ne, ma'ana kayan amfanin, ya sunan shi, kayan gona ne, an fi fitar da zakka mai yawa. Ina fatan an gane. Almas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, fin nisabi, a cikin nisabin da za a fitar a cikin kayan amfanin gona, ya ce wa huwa mu'tabarun fi hadha babi, ana la'akari da shi a cikin wannan babi, khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhab Abu Hanifa, wa huwa mukhalifun lil ijma'i, wannan magana ta Abu Hanifa ta saba wa ijma'in malamai. Fala zakata fi aqalla min khamsati awsuqin, ba a fitar da zakka a cikin kayan amfanin gona a cikin mafi karanci daga wusuki guda 5. Idan duk abin da ka samu na amfanin gona bai kai wusuki 5 ba, to ba za ka fitar masa da amfani ba. Me wusuki? Sai ce wal wusqu 60 sa'an. Wusuki ɗaya sa'i 60 ne. Me sa'i? Wasa'u, sa'i ko arba'atu amdadin, mudi 4 ne. Ya mudu yake? Eh, shine dai mudunabi wanda ake yanzu muna da shi ma ana siyarwa. In kana so kawai sai ka auna, akwai sa'in yana nan kamface ce, sai ka auna shi so 60.
Sai ka je ka auna shi a gram. In ka ga kana in ka kai abin da ka samu na amfani, wannan 60 ɗin ya kai so 5, to zaka fitar masa da zakka. Shine wusuki guda 5. Ina fatan an gane. A ya ce wasa'atu arba'atu amdadin bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'i mudu 4 ne da mudun annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa qadrun nisabi. To idan muna son nisabi wanda ya kai wusuki 5 ɗin nan, in ji malam, ya ce nahau 12 qintaran andalusiya, kusan ƙindari 12 daga cikin wato ma'aunin Andalusiya. Shi malam da ya wannan rubutun mutumin Andalus ne. To wusuƙin nan akwai ma'aunin da suka ware na sikeli, idan an auna shi ya kai 12, to shikenan zakata ta wajaba a ciki. To wannan a yanzu mu ma'auninmu na yanzu wanda muke aunawa da mudu, wanda gas galibi kilogram ake aunawa, ko ba haka ba? Kilogram nawa ne? To sittuna sa'an ɗin nan, ko kuma ka ce hamsata ausukin ɗin nan, a yanzu idan za ka auna kayan amfaninka ka ɗora shi akan sikeli, idan ya kai kilogram 516.96, kilogram 516 da kilo da ɗigo 96, idan ya kai haka, to wannan abin da ka samu na amfani ya kai wusuki guda 5 wanda za a fitan masa da zakka. Ina fata an gane. Sai ce fa yakhrusul inaba kam yakunu fihi min zabibin. To akwai abin da kuma ba za ka iya auna shi ba, sai dai a yi kirdado. Kamar inabi, a bishiyar inabi wanda Allah ya hore masa gona ta inabi, to akwai waɗanda za su zo su kalle shi, suna kallo sai su ce ai a cikin wannan bishiyar za a sami kwano kaza ko mudu kaza ko sa'i kaza. Haka waccan bishiyar, duk bishiyar da suke cikin gonar in aka karaɗe za a iya cewa e zabibi kaza ko kuma a zabibi kaza ne za su fito a cikin wannan bishiya ta inabi. Ina fata an gane. Sai ce wa nakhl, za a yi kirdado a cikin bishiyar dabino shi ma, kam yakunu fihi min tamrin, dabino nawa za a samu a ciki. Wannan duk a irin mutanen Madina duk wani abu ne mai sauƙi a wajensu, da garuruwan da suke noman dabino. Kama a Najeriya za ka iya cewa irin su Shuwarin, wani gari ne dab da dutse, wanda a yanzu haka in ka je za ka ga suna ta sana'ar dabino. A cikin Kano muna da irin wannan garuruwan, akwai wani gari Tamaro a cikin ƙaramar hukumar Kibiya kusa da Tim, gari ne shi ma da yake da dabinai. Ina jin shi yasa ma aka sa masa Tamaro. Tamaro sunan garin ba, daga Tamr ne. To duka irin waɗannan, amma ko kusa yawan dabinan da muke da shi bai kai irin na Saudiya, irin na Madina ba, wanda zaka ga mutum yana da gona ta dabino mai yawan gaske. To wannan idan aka sami wanda ya iya kirdado ya kalli bishiyin dabinan, zai iya ganin cewa dabino kilo nawa, kilogram ne nawa za a iya samu. To malamai suka ce wannan kirdadowar hasashen ana amfani da shi wajen fitar da zakka tun ma kafin a sauke shi. Ina fata an gane. Sai ya ce waqtulifa fi kharsi ma la yuthmidu wa la yuzabbib. An yi saɓani wajen kirdadan abin da baya fitar da 'ya'ya, baya fitar da 'ya'ya kamar dabino, kuma baya fitar da 'ya'ya kamar zabibi. Akwai irin kamar irin kamar kace kwakwan manja, kaga abu ne da ake sai da shi, ko ba haka ba, kuma kayan amfani ne. Kamar kwakwa wanda mu a nan garin, a nan ƙasar muna da ita, musamman a ƙasashen Yarabawa da sauransu. To su ma irin wannan za a iya zuwa a hasashi cewa kilogiram nawa za a iya samu a ciki, ko ba za a iya hasasowa ba. To an yi saɓani a cikin wannan, wasu suka ce kawai da dabino da inabi su ake wannan hasashen. Wasu kuma suka ce za a iya kowa. Wala yukhrasu gairu zalika, suka ce ba a kirdadan wanda ba haka ba. Fa inda daruratun ila kharsihi, idan kuma buƙata ta jawo mai tsanani cewa lalle a kirdado nawa za a samu, sai ce lam yukhras, ba a ba da dama a kirdada ba fil mashhuri, a cikin mashhuriyar magana. Wa qila yukhrasu, aka ce wata fada kuma aka ce a'a, za a iya kirdadowa a hasaso. Wa qila yuj'alu alaiha amnun, aka ce kuma a sanya aminci, amintattu waɗanda za su iya gano nawa za a samu. Wa yajibu an yakuna al-kharisu, shi wanda zai kirdadan dabino nawa za a samu, ko ƙwayar zabibi nawa za a samu, ko kuma kaza nawa za a samu, wanda zai wannan hasashen wajibi ne ya zamo adlan, adali, arifan, masani, wanda duk abin da zai yi, zai yi shi ne a bisa ilimi da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Za ka iya samun mai kyakkyawar ɗabi'a ba shi da ilimi, za ka iya samun mai ilimi amma ba mu'amala. To dole sai ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Wa yakfi alwahidu fil mashhur, mutum ɗaya wanda zai wannan hasashi ya isa, ba sai an kawo adalai da yawa ba. A'a, in aka samu mutum ɗaya amini to ya isa a karɓi shaidarsa, a karɓi hukuncinsa. Fa in akhta'a fil kharsi, idan mai hasashen nan ya kuskure ya ce za a samu kilogiram 50,000 a cikin wannan gona na dabino, sai ya kuskure, da aka sauke sai aka ga ya gaza haka ko kuma ya fi haka, to kuma an riga an yanke hukunci kafin a ciro wannan dabinan. Fakhtulifa, sai aka yi saɓani, hal yu'malu alal kharsi, za a yi aiki ne da hasashen da yayi, au alama wujida, ko kuma abin da aka gani a ƙasa, sai a canja hasashensa a zo a yi abin da aka gani a ƙasa. Wanne za a yi? Eh, a yi me? Alamu wujida, abin da aka gani a ƙasa shi za a yi ko? Gaskiya wannan magana ce mai ƙarfi, amma shi ma fa ai bai ilimi ne, kuma ya saba yin hasashen ba a ganin kuskure. To sai dan yanzu kawai yayi kuskure sai a wofuntar da shi, wofuntar da shi din da za a yi kuma zai iya gadar da cewa a ce a daina ɗauko shi. To kaga wannan abu ne wacce shi ma ya kamata a gani, shi sa aka ce an yi saɓani. Yawwa, in yayi yawa ne sai a ƙyale shi, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, fil wajibi, a cikin abin da yake wajibi, wa huwa mukhtalafun. Ma'ana idan an samu nisabi, ga kayan da za a fita da zakar a ciki, shari'a ta yadda da shi ba saɓani, ko kuma dai a'a an yadda da shi, kuma ya kai nisabin da ake so a yi, to me za a fitar, me wajibin da za a fitar a ciki? Wa huwa mukhtalafun, sai ce an yi saɓani, bi ikhtilafi saqil ardi, da saɓanin shayar da wannan ƙasa ɗin. Fa ma suqiya sayhan bil matari, abin da aka shayar da sanhu, ma'ana abin da ya kwararo wa ƙasa ta sha, bil matsari, ta hanyar ruwa, wal uyuni, da idanun ruwa, wal anhar, da ƙoramu. Wannan kaga duk daga Allah ne. Kaga mutum ba wata wahala da yi mai wacce ta zo a gani ko? To duk abin da ya shafa haka, fa fihi al-ushur. To duk amfanin da ka samu zaka kasa shi gida 10 ka fitar da ɗaya. Idan ka sami kilogram 10,000, to 9,000 zaka ɗauka naka, 1,000 ka ba da zakarsa. Ina fatan an gane. Wa ma suqiya nadhan, abin da kuma aka shayar da ƙasa ta hanyar yayyafi, ban ruwa, bidalwin, da guga, sai an je an ɗebo ruwan da guga sannan za a zo a zuba wa shukar. Aw saniyatin, ko da na'ura, ka sa famfo da mesa ana tabar ruwa, ko ka sa wani abun ruwa dabbobi suna bi suna ba da ruwa da inji, fa fihi nisful ushuri. To saboda wannan wahalar da aka yi, kai ma za a yi la'akari da wahalar ka a shari'a. Don haka idan kilogiram 10,000 aka samu, nawa za ka bayar?
500. Maimakon wanda idan ruwa ne na sama ya zo ko ƙorama ko idanun ruwa, nawa za ka bayar? 1,000. Amma yanzu an haffafa maka saboda an yi la'akari da mai da wahalar da kai. Ina fata an gane. Fa in suqiya bihima, to idan duka aka yi amfani da su fa, ruwan sama ya shayar, kai ma kayi wahalarka, ka sa na'ura, ka sa inji na ban ruwa, ka yi kaza kaza, da har haɗawa aka yi. To wastawaya, idan sun yi daidai, ina fatan an gane, fa fihi thalathatu arba'il ushuri. Dan haka akwai 1/4 na ushuri. Dan haka idan 10,000 aka samu, kilogram 10,000, abinda zaka fitar nawa shine 750. Ina fatan an gane. 750 zaka fitar idan kilogram 10,000 aka samu, sai ka fitar da kilogram 750. Wannan shine ka'ida. Wa in ikhtalafa, shine idan na ruwa ne daga Allah ka samu kilogram 10,000, to zaka fitar da 1,000. Idan kai wahalarka, zaka fitar da 500. Idan an haɗa biyu, zaka fitar da 750. Yawwa, wannan shine
Muna lissafin over ne?
Eh.
Over 10 na wanda ake farming. Shi kuma irrigation.
Shi ushur ɗin, ushur 1 over 10 ɗin, sai ka kasa gida gida huɗu, sai ka fitar da gida uku, gida ɗaya ka dawo da shi naka. Shine ma'anar salasatu arba'il ushuri. Ina fata an gane. Wa in ikhtalafa, idan kuma an samu saɓani, ba daidai wa daida ba ne, ruwan sama ya zubo, kai ma wahalar ka tayi wajen ban ruwan, fa hal yuj'alu al-aqallu taba'an lil akthari? Shin za a sa mafi kankanta zai bi wanda yafi yawa ne, wanda a ce majority carry the vote, aw kullu wahidin minhuma bi hisabihi, ko kuma za a lissafa kowanne ta yaya aka shayar da shi, sai a fitar da zakka daidai lissafinsa? Kaulani, wannan maganganun guda biyu ne na malamai, duk wanda ka ɗauka kai amfani da shi yayi. Wa qala Ibn al-Qasim, Malam Ibn al-Qasim ya ce al-mu'tabaru, abinda ake la'akari da shi, ma hayya bizar'i, abinda shayarwarsa da shi ne wannan shuka ta rayu, kawai da shi za a yi amfani. Idan shayarwar ruwan sama da ita ce shuka ta rayu, to sai ka fitar da a 1 over 10. Idan kuma a'a, guminka da ƙoƙarin da kake wajen shayarwar da shi ne, sai ka fitar da nisful ushuri. Wallahu alam. Yace wa yu'khadhu mimma la yu'saru min nafsihi, a cikin abubuwan da ba a tatsarsa na daga cikin amfanin gona, abin da shi ba za a matso wani abu daga ciki ba. Ko da ke yanzu kimiyya ma tana nuna cewa kusan dukkan kayan amfani ana matsarsu, amma dai abin da misali a bisa al'ada ba a matsarsu, to yukhraju yu'khadhu min nafsihi, za a fitar daga cikin sa shi wannan abu. Kamar misali dawa, gero, maiwa da sauransu. Galibi mu a nan ba a fiye yin mai a ce na dawa ba, ko mai na gero ko kuwa. To su wannan abin wanda ba tatsa su ake ba, to daga cikinsu za a fitar da zakka. Idan abin da ake tatsa ne kamar gyaɗa, kaga ana yin mai a cikinta. Idan kayi ba kayi ne dan wannan, dan ka yi mai ɗin, dan ka yi mai, ka yi kiwon gyaɗa, ka yi noman gyaɗa, to shikenan sai ka bari sai ka fitar da man gabaki ɗaya. Shine ma'ana abin da malam yake cewa wa mimma yu'saru, shi kuma abin da ake tatsarsa kan zaitunu, kamar zaitun, min zaitihi, ana fitar da zakkar daga cikin mansa, da zaitun da habbatus sauda misali, da riɗi, kaga ana man riɗi ai, da gyaɗa da sauransu, duk kayi su ne, to suka bari sai ka matse man, to zakkar ma a cikin man zaka fitar da ita. Ina fata an gane.
Yace al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fi ma yudammu ba'dahu ila ba'din, a cikin abin da ake gwama shashinsa da shashi, li takmilin nisabi, saboda kammala nisabin zakka. Yace falqam, akwai abubuwan da ake ɗaukan su jinsi ɗaya ne, dangi ɗaya ne. Dan haka idan kana da wannan da wannan da wannan, duk jinsi ɗaya ne, zaka iya haɗa su kai musu kuɗin goro ka fitar da zakka a cikin su. Amma ba a haɗa mabambantan jinsi da mabambanta, ko da kana da su ba zai yiwu ba, kowanne da jinsinsa daban. To sai ya ce waɗanne ne 'yan jinsi ɗaya? Sai ya ce falƙamhu, kaga alkama, wa sha'ir da sha'ir, wa silt da silt, ita ma wata ba ce kamar alkama, sinfun wahidu, wannan sinfi ɗaya ne. Don haka idan kana da alkama rabin nisabi, kana da sha'ir rabin nisabi babu 10%, kana da salt 10%, in aka haɗa su sun zamo nisabi, sai ka fitar da zakka a cikinsu, domin a waɗannan sinfi ne guda ɗaya. Ya ce wa zurra, dawa, wa dukhun da gero, wal urzu da shinkafa, sinfun fil mashhur, wannan jinsi ɗaya ne, sinfi ɗaya ne a bisa mashhuriyar magana. Wal qattani, da abubuwan da suke da ɓawo, sinfun wahidu, wannan sinfi ɗaya ne. Wahiyal himsu, ita ce gujiya, wal adas da adas, wal ful da gyaɗa, wa tirmis da tirmis, wal lubiya da lubiya, wannan ba mu da si, wal jilban da jilban, dukkaninsu wannan jinsi ɗaya ne. Waqtulifa fil basila, an yi saɓani a cikin basila, shi ma wani rukuni ne da ba mu da shi. Wahiyal kursuna, ita ce ƙwayar kursuna. Yanzu da muke dubawa da liman muka ganta, muka yi browsing a internet, muka ga kalarta da ma liman, amma mun ga tabbas ba mu da ita. Wani abu ne kore kamar habatu sauda, amma ba mu da kursuna a nan. To dangogi an yi saɓani a cikinsa. Hal tulhaqu biha, shin za a riskar da su a cikin abubuwa masu ɓawo, aw hiya sinfun wahdaha, ko kuma irin waɗannan ɗin sinfi ne ɗaya? To an yi saɓani akan haka. Wa yukhraju kullu wahidin bi hisabihi, kowane ɗaya za a fitar masa da zakka daidai lissafinsa. Walahu ikhrajul a'la alal adna, mutum zai iya fitar da abin da yake mai daraja ta ɗaya akan mai makaskanci. A bi khilafil aksi, ba a yadda ka fitar da abin da yake makaskanci akan maɗaukaki ba. Kamar yanzu mun ce dawa, gero, shinkafa jinsi ɗaya ne. To an yadda ka fitar da shinkafa, amma ba yadda ka zo ka fitar da dawa ka ce a matsayin shinkafa ba, ba yadda da haka ba. Ina fatan an gane. Shine ma'anar a walahu ikhrajul a'la ala al-adna bi khilafil aksi. Yace wala yudammu shay'un ila akhar indahu. A su a wajen sauran malaman mazhaba ba a gwama wani abu da wani abu, kowanne ba a ce wai jinsi ɗaya ba ne, su kawai kowanne zaka fitar masa da nasa. Wa yudammu anwa'ul jinsil wahidi ittifaqan, ana gwama dangogin jinsi ɗaya bisa ittifaqi, ka ruhutil inabi wat tamri wal qamhi, kamar jama'u na inabi da jama'u na dabino da jama'u na alkama, ma'ana mabambantan kaloli na dabino da mabambantan kaloli na inabi da ana haɗa su a matsayin jinsi ɗaya. Fa in kana jayidan kullahu, abin da zaka fitar da zakat ɗin nan idan gabaki ɗaya zamo mai kyau ne, auradi an kullahu, ko kuma dukkaninsa abin kayan amfanin bai kyau ba, ya zama lalatacce, ukhidha minhu fil mashhuri, a kowanne za a cira daga ciki. Idan mai kyau ne to daman shikenan ba a magana, sai ka fita daga cikin mai kyau. Idan gabaki ɗaya marasa kyau ne, shi ma sai ka fitar da shi. Idan akwai mai kyau da mara kyau, duk an yadda a cikin zakka Ta kayan amfanin gona, ka fitar da zakka daga cikin mai kyau, ka fitar daga cikin mara kyau, da an yadda. A ina ne ba a yadda ka fitar da radi'u ba? Shine a cikin zakkar wato awaki, tumaki da awaki, dabbobi dai su ne ba a yadda ka fito da radi ba. Amma a cikin wannan kayan amfani, ai kaga ba kai ka jawo kanka rashin kyan ba. Wataƙila a fari ne suka zo gonarka suka lalata kayan amfanin, shi yasa amfanin bai kyau ba wataƙila. Kaga wannan ai ba matsalar ka ba ne. Ko damuna ce ba ta yi kyau ba, ko na mai kama da haka. To don haka in ka tashi fitar da zakka, a kowanne zaka iya ɗauka ka fitar da shi, bi khilafil ganam, saɓanin dabbobi. Wa in ikhtulifa, idan kuma ya sassaɓa, ma'ana ga mara kyau ga mai kyau, fa min alwasat, sai mutum ya fitar daga cikin tsaka-tsaki. Wallahu ta'ala a'lam. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ta biyar, waqtul wujubi, yaushe ne a yake wajaba, zakkan nan take wajaba, fi thimari, a cikin kayan amfani. Atti, lokacin da suka nuna shine lokacin da zakka take wajaba. Wa fi zar'il yabis al-yubs, a cikin kuma shuka idan ta bushe shine lokacin da zakka ta wajaba akan sa, fil mashhuri, a cikin mashhuriyar magana. Wa qila al kharsu, wata fada kuma kace a'a, kirdado za a yi, kimantawa za a yi. Wa qila aljizab, aka ce wata kuma fada aka ce lokacin da zakka take wajaba lokacin da aka yanke amfanin. Wa thamaratul khilaf, wato fa'idar wannan saɓani da aka yi, idza matal malik, idan wanda ya mallaki kayan amfani ya mutu, au ba'a, ko ya siyar, ukhrija zakat ba'ada ahadul auji thalatha aw qablahu, za a fitar da zakka ne bayan waɗannan fuskoki guda uku da aka faɗa ko kuma kafin su. To a ciki a fa'idar saɓanin za ta fito, wallahu ta'ala a'lam. A nan za mu sa aya, kuma nan ne ƙarshen wannan babi daga cikin babi na zakka ta kayan amfanin gona. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.